To sai ka yi shi ya bada nasara. To shine hikima, ka sanya abu a inda ya kamata, inda ya dace. Wannan shine abu na uku da ya zama wato abin nan ɗin 'yan Hizba. Sannan abu na huɗu, haɗin kai. Aikin nan ba zai ba sai da haɗin kai da soyayya. Kada mu sa wa junan mu hassada, wane yana nasara ba na nasara, wane yana ci gaba na ci gaba, ofishin su wane ya fi aiki, ofishin mu baya aiki, su wane an fi tafiya da su ko ba a tafiya da mu. Kowa da lokacinsa da ranarsa da aikinsa. Shi yasa wanda ya ɗauko kambun Kisra bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ma wani sahabi alƙawarin kambun Kisra, to wanda ya ɗauko kambun ba a san shi ba. Kambun ya ɓata bayan sarkin ya gudu ya bar da kambunsa can. Wani sahabi can nesa ma ba a san shi ba, sai tsinto kambun, sai zo ka sai da Umar ya ce ga kambun sarki. Kira ce, kai waye? Yace da zaka tambaye ni na ai da ba zan kama ba. Yace to lalle kam Allah ya aje wasu mutane a cikin al'umma da ba a san su ba, amma a wurin Allah sun fi daraja. Wani mutum ya wuce, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sahabbai, me wannan a gurin ku? Kace ka ai wannan mutumin mai daraja ne, mai kima ne, mai girma ne, in ya nemi aure za a bashi, in ya magana za a saurare shi, in ya kaza. Suka ta zuga shi. Sai Annabi ya shiru alaihi salatu wasallam. Sai ga wani ya zo zai wuce, ya ce wannan fa? Suka ce ka wannan wawa ma ya san shi, wannan ko aure ne ba za a bashi ba, ko magana yake ba za a saurare shi ba, ko guri ya zo ba za a tsaya ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to wannan na ƙarshen a gurin Allah ya fi wancan na farkon a cika duniya da adadin wancan na farkon, sai an cika duniya da irinsa sannan zai kamo ɗaya irin wannan a gurin Allah. So da haka wasu lokutan zaka ga wani yana baya, amma shi yake bada shi, Allah yana bada nasara da shi saboda shi. Akwai wanda yana can baya wani guri ko kujera ba a bashi ba, ya zo gurin zama ko zaman ba za a bashi ba, ya zo guri ko sauraron sa ba za a yi ba, in ma zo na ce tashi, amma kuma saboda addu'arsa ko goyon bayansa ko kasancewarsa a cikin abin sai Allah ya bada nasara. Za ku ga da wasu suka zo suka ce wa Annabi alaihi salatu wasalam, mu fa ba za mu yi wannan tafiyar taka ba sai an kori Ammar, sai an kori Yasir, sai an kori Bilal, sai an suka lissafa wasu da suke ganin ba su isa ba su zauna a gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum bil gadati wal ashi yuriduna wajha wala tad'u allazina yad'una rabbahum bil gadati wal ashi yuriduna wajha. Allah ya ce kanka kore su, kuma kai haƙuri ka zauna tare da su. To da haka wasu mutane, kowa ana cikin group ana tafiya, to da mai yin aiki da mai sauraron ya aiki da wanda aiki ya zo kansa da wanda bai zo kansa ba, nasarar gaba ɗaya Allah raba ta yake yi akan mutane. Shi sa wata ran an tafi yaƙi, an yi nisa, an yi nisa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna fil Madinati larijalan ma sirtum masiran wala qata'tum wadiyan illa sharikukum fil ajri. Ga sun hau tudu, sun gangara, sun sha rana, sun sha wuya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu a Madina akwai wasu mutane suna nan a gidajensu, duk wahalar nan da kuke sha tare ake rubuta muku lada. Sai ya ce habasahumul uzuru, wa fi riwayatin habasahumul maradu. Abin da yasa ba ku gansu a nan ba, suna da ciwo ne. Abin da yasa ba ku gansu a nan ba, suna da wani uzuri ne. Amma duk wannan wahalar da kuke sha, a sare ku ku sara, a buge ku ku buge, in an tashi rabon lada daidai Allah zai raba da su. To aka kasance ka kana cikin Hizba, a can gefen wani yana can, wani yana sama, wani yana da ƙasa, wani yana da mukami, wani ba shi da mukami, wani an san shi, wani ba a san shi ba, wani ya fito, wani bai fito ba, wani yana gaba, wani yana baya. Duka in dai kana cikin Hizba, kana wa Hizba fatan alheri, kana mata addu'a, kana fatan cin nasararta, to ko me ake na alherin nan, tun da daga ƙasan har da kai za a shiga ciki. To saboda haka a wanke zuciya, a haɗa kai, a so juna, a girmama juna, a mutunta juna. Duk wanda kaga zai yi wani kuskure da zai ɓata aikin ko ya cuce shi, ka faɗakar da shi ta hanyar da ta dace. Duk wanda kaga zai yi wata nasara, ko da ba ta hanyar ka nasara za ta zo ba, in dai nasara ta shafi hukuma, ka taimaka masa a samu nasara. Wannan zai sa wato ainihin a samu yan uwantaka, a samu son juna, wanda in ba shi ba za a yi nasara ba. Duk abin da aka raba kan mutane ko aka raba tunaninsu, to ba za a yi nasara ba. Yasa kuka ga Annabi alaihi salatu wassalam, lokacin da Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa atasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Da ansar da muhajirun, Allah ya ce ku haɗa kai, shine za ku kai ga nasara. Zaka in Hizba mu haɗa kai, kada mu bari bambancin siyasa ko bambancin ra'ayi na addini ko ƙungiyanci ko ɗariƙanci ko wani ɓangare ya raba mu. Aikin Hizba duk ya fi waɗannan, duk ya fi ɗariƙun, ya fi ƙungiyoyin.
Domin shi abu ne ta aka bara shi tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, na kowa ne. Shi yasa ba za ku ji wani musulmi ya buɗe baki ya ce Hizba ba kyau ba. Komai ko a wani ɓangare yake, ya yarda akwai Hizba, ya yarda da Hizba, ya yarda Hizba ainihin an kafa ta ne domin tawa musulunci aiki. Kuma abin da muke yin aikin Hizba a kai abu ne da dukkan musulmi da saɓaninsu sun yi ittifaki a kansa. Abin da Hizba take yaƙa ko take son a kawo abu ne da babu wani musulmi da ke wata ƙungiya da baya son wannan abu. Misali, idan Hizba ta ce a zauna lafiya, waye zai ci ba son zaman lafiya? Ai sallah, ai azumi, ai zakka, a bi iyaye, a sada zumunta, ai gaskiya, ai amana, a cika alkawari, a daina shan giya, a daina zina, a daina caca, a daina lalata, a daina baɗala. Wace ƙungiya ce za ta ce ita a ƙungiyar halacci baɗala halacce? Babu. Shi yasa abin da muttafaqun alaihi, abin da muke cewa ayi muttafaqun alaihi ne cewa ayin, abin da muke cewa a bari muttafaqun alaihi ne cewa a barin. Mas'alar saɓani ko sai mu bawa malamai su je su ta bugawa cikin karatu. Abinda yake da saɓani, kamar da shi abin nan wato ɗan Fodiyo ya faɗa, ya ce masu wa'azi ku mai da hankali akan abin da aka yi ittifaki akan wajibi ne, ku mai da hankali akan abin da aka yi ittifaki haramun ne. Amma abin da ake da saɓanin malamai, wani ya ce halal, wani ya ce haram, to ɗan Hizba sai ku bawa malamai a ji ta bugawa a karatu. Amma mu wanda muke cewa ayi, ba mu saɓani akan ayi shi. Yanzu idan Hizba muka ce lalle mun takura, lalle sai ana yin sallar farilla, akwai wata ƙungiya da ta ce kuke cewa sallar farilla? Ko mu ce mun hana cin abinci da rana da azumi, ko mun hana baɗala. Wannan duk ittifaki ne, dukkan mazhabobin Shafi'iyya, Malikiya, Hanbaliya, Hanafiya, Zahiriya da ƙungiyoyi da ɗariƙu duka sun yarda akan wannan abin. Allah ne ya ce ya Alƙur'ani, manzon Allah ne ya ce ya hadisi. Yasa ku ga in Hizba ta tsaya kan aikinta, ba za mu dinga samun matsala da mutane ba. Sauran matsaloli da ake da saɓani, wancan ya yarda, wancan bai yarda ba, su je su warware a cikin karatu, su je su warware a makarantu, su je su warware da ilimi. Hizba ba ta shiga irin waɗannan. Amma muttafaqun alaihi, Allah an yi ittifaqi wajibi ne, to Hizba tana kan gaba wajen tabbatar da shi. An yi ittifaqi akan haramun ne, Hizba tana kan gaba wajen hana shi. Amma malamai sun yi saɓani saboda babu nassi ƙarara, wani a cikinsu ya tafi akan wannan abun wajibi ne, wani ya ce wannan ba wajibi ba ne. Hizba ba shiga wannan rigimar ko. To shi yasa wannan ne yake bawa Hizba nasara. In kun haɗa kai za a samu nasara. Sannan arrifqu shine na biyar. Arrifqu, mu dinga sa taushi. In an ce tausasawa, ba ana nufin cewa mu zama solo iyo ba. Inna Allaha rafiqun yuhibbur rifqa. Duk abin da daɗi da kwanciyar hankali zai ba da shi, ka a neme shi da rigima. Duk abin da tausasawa za ta ba da shi, ka a neme shi da tashin hankali. Duk abin da za a same shi da wata hikima ko da wata basira ko da wani azanci, ba sai an tada jijiyar wuya ba. Shine saka arrifqu. Inna Allaha rafiqun yuhibbur rifqa. Lokacin da Annabi alaihi salatu wasallam ya faɗi wannan hadisi, Yahudawa ne suka zo majalisar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da yake ba Yahudi mugun mutum ne, sai ya cuce ka ko ka sani ko baka sani ba. Sai suka ce, "Assalamu alaikum, assalamu alaikum." Ba wanda ya gane wannan sai ina na Aisha. Sai ta ce, "Alaikum la'anatullah, ihwatul khanazir wal qirada." Sai Annabi ya ce, "Mahalan Aisha, ki ji abin da nace ba? Ai ni ma na gane me suka ce. Samu, maimakon su ce salamu, sai suka ce samu alaikum, ma'ana Allah ya halakar da ku. In baka ji ba sai ka ce wa alaikum salam, kaga sun gama da kai." Sai na Aisha ta gane ba assalamu suka ce ba, samu suka ce. Sai ta ce, "Allah ya tsine muku ƴan uwan birrai da alhanzir da waye da waye." Sai manzo Allah ya ce, "Tausasa Aisha, baki ji abin da nace ba? Da na tashi ba sai nace wa alaikum, Allah ya dawo da abin kanku. Ai na rama ba su sani ba, amma ya musu kansu. Da suka ce assalamu alaikum, ni ma da na tashi ba su amma sai nace wa alaikum." Kun ga musulmi dole ya zama wayayye. Sun faɗa, su ma sun gane me aka gaya musu, amma ita na Aisha bata gane an gama da su ba. Ita ta ji sun faɗi cewa samu yana nufin alhalak, assalamu kuma aminci. Sai suka cire lamun ɗin, sai suka mai da shi samu. Kai ba za ka ji ba saboda ko ma akwai masu cire lamun ɗin. Salamu alaikum, salamu alaikum, ya Allah ya tsine muku, ke Allah ya tsine muku, Allah halakar da ku. Shi bai san me ya ce ba.
Amma su mugaye sun san za su wa. Sai Annabi ya ce, "Wa alaikum." Sai suka zauna, aka ci gaba da tattaunawa. Bayan sun tayi, sai ya ce, ta ce, "Ya Rasulullah, baka ji abin da suka ce ba? Shafa suka yi halaka a kanmu." Ya ce, "Baki ji amsa da na ba su ba?" Ce, "Allah mai da ita kanku." Ba sai an yi rigima ba, ba sai an yi rigima ba, sai an tada hankali ba. Da suka gaya mana wannan, sai ya ce, "Allah mai da ita kanku." Kalmar da suka yi amfani to, amma ya ce, "Alaiki bir rifqi." Sai ce, "Aisha, ki dinga bin abubuwa da taushi. Fa inna Allah rafiqun yuhibbur rifqa." Allah mai taushi ne, yana son a dinga tausasa al'amura. Saboda haka muna muku godiya da wannan ƙoƙari da aka yi, wa muna fata insha Allah wannan hukuma bayan yau ta cika shekara 25 da kafuwa a matakai daban-daban, tun tana kwamiti a lokacin Dr. Aminu Ɗin Abubakar, har ta dawo board a lokacin Dr. Yahaya Faruk Chedi, ta ci gaba da zama a matsayin board a lokacin Professor Mai Bushira, ta ci gaba da zama board a lokacin da na zo, ta ci gaba da zama board a lokacin Ibn Sina, ta ci gaba da zama board a yanzu. Hizba ta shekara 25, sannan kuma ta shekara 21 a matsayin board, kuma ta shekara 25 a matsayin kafuwa, tun tana mai zaman kanta, tun ana amfani da falmaran, haka dawo uniform, haka zo aka ce to tunda an kafa Hizba ta gwamnati, mu Hizba masu zaman kanta mu rushe ta, ta narke da ta gwamnati. Dalilin da yasa kenan ba a yi Hizba biyu a Kano ba. Da akwai Hizba mai zaman kanta. To da aka ɗebi wasu daga cikin mu aka mai da su Hizba board, mu ragowar da bamu shigo cikin Hizba board ba, sai aka ce to mu ne shugabanni, mu zo mu tantance 'yan.